Mutane fa su gane cewa ran nan sai lokacin da Allah ya ce kunne zai fita, zai fita, za a ɗauka. Kuma ba wani dan adam da bai son ran shi. Amma ka duba dubban mutanen da suke shan wahala. Ka tabbatar cewa duk gunda Boko Haram ya zo ya ci mutane, ni kuma me zan shiga? Mun tafi Damasak. Da ba mu tafi Damasak ba, me zai faru? Kuma a moto na tafi. Ba wani magana na maka magana, na tafi da moto. Wayansu ma ba za su iya su tafi da moto ba. Ban son kama suna mutane. Amma har mun je mun kwana guda, mun tabbatar cewa mutanen da sun kaura suna zuwa Nijar mun maida su a Damasak ya kai mutane 100,000. Wato in mun ji tsoro mun koma, ina wayannan mutane za su zanna? Da mata da yara, mace ta haihu a hanya. Wani kuma an sake kama su a hanya. Kamar gari Dikwan da na je, Dikwa mutane yanzu haka akwai 300,000, 350,000. Ina za su tafi? Ina za su zo? So shi yasa ba za mu ji tsoro ba. Allah zai kiyaye mu, kuma kwana ya kare, Allah ya sa mu cika da imani. Ba wani abu, ba wani abu. Sai dai dogara da Allah. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shi kawiyun ne, shi aziz ne. Don saboda haka duk abin da ya ce kun zai faru. Ba wani abu. In ka dogara ga Allah, shi kenan. Ai yanzu ma ina jin maganan su ai. Na yi sauki in ba haka ba ai ni na je ma zan kwana sati 2, 3 ma ai. Kowane lokaci zan tafi. Kuma ko soja sun ce mun jirgi akwai, ba zan tafi ba. Zan tafi Damasak ma suka ce jirgi, ai ni ba zan tafi ba. Dole zan bi hanyar nan don saboda mutane su bi. Wato ba da ƙarfi na ba ne, amma da yanzu mun shiga mulki da mun zanna cikin ƙarfin nan da cikin daki mun kulle, ba Baga yanzu, ba Dikwa yanzu, ba Mobbar yanzu. Ka gane wayannan garuruwan nan duka babu yawanci. Ka gani? So dole ne mu tabbatar cewa mu yi haƙuri, kuma Allah ne ya ba mu mulkin. In Allah ya baka mulkin nan, Allah zai baka abubuwa da yawa. In ka dogara da shi, zai buɗe maka hanya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutane ne wato ba su gane abin da yake faruwa ba. Wato a turanci abin da ana ce mishi food insecurity. Wallahi ba wani insecurity da ya kai ƙarancin abinci. In ba abinci, kowane fitina zai zo. Mun kai lokacin da mutane in ba su koma, in mutane ba su yi noma ba, wallahi za su kashe junansu. In ba haka za a ci mutum ma. Mu mun san yadda muke a nan.
Akwai fargabar yunwa ke.
Akwai. Mun shiga ciki ma jirb. To, don saboda haka mu ma muna da hankali. Wannan yaƙin sai mun tashi mun tsaya. In aka ce wai mun ji tsoro, kafin a bari komi da komi ya shiga hanya, to ka tabbatar cewa mutane ba za su yi noma ba. Dole ne mu zamanto we are resilience, mu daure. Mutum uku huɗu zai zo ya kashe gari gaba ɗaya. Dole za mu tashi. Yaushe ne wani mutum guda biyar da bindiga zai zo ya tada garin da yana da mutum 10,000? Ya za mu yarda? So mutane har sun kashe zuciyarsu cewa ba abin da za su yi, to ai ba kenan yunwa zai kashe su, yaran su ma za su shiga boko, ba hanya neman abinci ina zai yiwu? Kuma wayannan da suna ce suna ba abinci ma NGOs ba su da ƙarfin da za su ba mu abinci. Sun yi ƙoƙari amma sun gaza yanzu. So dole ne mu tabbatar cewa gunda akwai lafiya, mutane su koma a yi noma, a buɗe hanyar kasuwa. Ni wannan magana ba da za a yi zan yarda. Sai mun yi magana da sojoji, mun samu tabbaci a gurin su cewa wannan wajen akwai lafiya, za mu kai mutane. Ba haka ba ne kawai za mu wayi gari za mu ce mutane su koma. Akwai wani ilimin da Allah ya ba mu, akwai wani nazarin da muke kafin mu mayar da mutanen. Amma ba ja baya. Mali ba gida ba ne?
To ai alhamdulillah, ai jiya mun yi magana, federal government ma yana gina gida 10,000. Gwamnati Borno State gidan da muke gina kawai ba ma magana ne. Ya fi akwai gida kankana kankana da muke dawa, mun yi nisa, kuma in sallah ba za mu gaza ba, za mu ci gaba da gidajen da muke, mu tabbatar cewa mutane da yawa sun koma. Yanzu mun bullo wani hanya, ba wani gwamnati da zai gina gida wannan duk mutanen nan su koma, amma duk wanda zai koma za mu tabbatar mu bashi wani abu ya je ko gidan kasa, mu bashi kwana da zinc ya rufe. In an samu lafiya gaba ɗaya mu gina. Amma in ka ce ko ina za a gina, in baka yi hankali ba za ka gina kuma za su zo su ƙone. Ai tun da shine abin da muke nema. Alhamdulillah, ba sai an yi magana ba. Fi sabilillahi, shi sojan da ya bar aiki, shi General Buratai, shi ma ya ɗauki yara mu iyakokin gwargwadon shi dukkansu. Wannan ma ya zo an yi magana, mun yi farin ciki. In yara mu suna nan, su sun san dajin, sun san waye suna kashewa. Don saboda haka za su tashi su kara mutuncinsu, su kare iyayensu. Shine abin da muke magana. Wayanda sun a wani waje sun zo su ma mun yaba musu. Da yawa sun rasu, sun yi mana haƙuri, amma inda mutane mu suna ciki sun san dajin zai su su taimaka. Mun yi farin ciki da na'am da wannan. Ai mun gode, wannan ai babban farin ciki ne, kuma mu insha Allah za mu taimaka. Duk gunda NNPC zai tona borehole, zai tona rijiya, ni na gaba. Ko ma Chadi ko ma Kirenowa, ba gunda ba zan tafi ba. Ko yau da daddare nan suka ce za mu tafi, mu tabbatar cewa in gunda suna da problem, mu ne zan wuce gaba da mutane na in je buɗe musu hanya. Ana neman mai a Afghanistan ma ai. Ina jiran GMD na NNPC ko yau ya ce mu tafi Kirenowa, na tara kayana a kimse, za mu je mu kwana a dajin kuma za mu dawo lafiya lau. Ban da shi kwata-kwata, don saboda alhamdulillah ni Allah ya sa na zama gwamnan nan, ba wani dukiya nake so ba, wani abu nake so ba. In tabbatar cewa, in gani cewa ƙasar Borno ta samu lafiya da wadata, mutane suna jin daɗi. Hakki ne wanda Ubangiji Allah ya daure a wuyana, ba mulki nake so ba. Ina ka ga na je na yi bacci? Ai baka taba gani ba. Ba wanda ya cikin gama na wasa ya ce Babagana yau ya yi bacci awa 6, awa 5. So wannan maganganu ne kawai ana magana. Mulki Allah ya zai ba wanda yake so, amma wallahi ko da misikala zaratin ban da kwaɗayi sai na riƙe Najeriya ko sai na yi wani abu. Buri na dai Allah ya samu gama lafiya, Borno ya samu lafiya. Sauran abun kuma duk abin da Allah ya kaddara, wallahu a'lamu. Ai wannan abubuwa da yawa ne, amma na farko maganan tsaro. Ba abin da ya kai tsaro. A cikin shekara mu biyu wannan mun saya motoci fiye da 700. Mun ba Civilian JTF, mun ba maharban, mun ba sojoji da police. Yanzu nan ma gwamnatin Borno State yana so ya yi ƙoƙari, yana so ya saya APC, wato motar da ana cewa Armored Personnel Carrier, wanda bindiga baya ya shiga, guda tara, har na biya kuɗin guda uku. Kuɗin da za mu saya ya kai kusan biliyan 2. Shekara 4 da ya wuce baya a yi noma. Wallahi mun bubbuɗe kasa da yawa, mutane suna zuwa nisa a yi noma. Na uku, maganar ilimi, ba abin da ya kai ilimi. Mun tabbatar cewa in ba mu samar ma ilimi ma yara mu ba, wannan masifan ba zai kare ba. Don saboda haka mun makarantun da jiya ka gani wannan mega school, mega schools da muka gina ya kai 17. Wayansu mun kammala, wayansu ba mu kammala ba. Wallahi in na je na taimaka ma IDPs, wani yana Maiduguri zai ce ya gwamna zai je ya ba su wani abu.
Ba su da abinci fa, wallahi tallahi. Akwai lokacin da na je Dikwa mun ba su abinci. Wallahi akwai 300,000 mutane a garin. Billahi lazi ko na sayarwa buhu uku babu na dawa a garin. Ko na sayarwa ba za ka samu ba. Za ka gani na mace tana tafiya don saboda yunwa zai faɗi. Amma abin da muke zuwa ba wani abu ba ne fa. Ba wani abu ba ne. Ba gun da za mu iya mu je mu ba su abinci wanda zai riƙe su wata 2. To dai Allah yana da hanya da yawa. Za ka gani kwana kaɗan mun yi wani abu, kafin nan za su yi kaɗan noman su har Allah ya sa yau za mu sa. Ba wani abu da nake jin daɗi a Borno in gan cewa mun je mun taimaka talakawa IDPs sun samu abinci. Ba abin da nake jin daɗi na ga mutane suna fita su yi noma, suna fita su yi kiwo, akwai tsaro, hanya ba komi, mutane suna tafiya. To ka san shi dan adam ba za ka riƙe shi ba fa. Makaranta, asibiti duk ba zai yiwu ba sai bayan akwai tsaro, bayan akwai lafiya da abinci kafin za a yi. To ni na ga dubbai mutane a Borno sun fita suna farin ciki, suna dariya don saboda za su samu lafiya. Suna da tsammani cewa za mu yi musu wani abu da taimakon Allah. Shi ne abin da nake so.